Mai girma gwamna na wannan lokacin, Rabiu Musa Kwankwaso, ya sa Aminu Dabo yana commissioner land, ni kuma ina managing director na Kasefa. A redesigning the whole Daula, a raba ta gida biyu, sauran a raba mutane fulotai su gine-gine. Aka raba, kuma aka raba mutanen gwamnati. Ba zan faɗi suwa suwa aka ba ba, amma na da sunansa aka.
A wannan lokaci.
Duk wani wanda aka ba fulota a filin Daula ina da shi aka, domin ni ne layout. Na san kowa da yake da fulota a wannan wurin, da babba da ƙarami, dan alfarma da dan waye, duk na san wanda aka ba fulota a nan cikin Daula da aka yanka ta aka lokacin. Ba makaranta aka saka ba, Daula Hotel. Ba na mantawa, a lokacin nan aka kafa kwamiti, aka sa wanda ake kira wannan kwamiti caretaker kwamiti, ƙarƙashin Zakar Bagwai, ko ku sani ya naɗa shi, har da su Jeli Sale Jeli, duk na mata masu sauran members, amma na sanar wannan guda biyu. Ya za a da hotel ya ki tashi, aka buge shi ya ki tashi. Aka ce to a kawo wanda za su yi running ɗinsa, a nemi private person running ɗinsa. Aka sa Tahir, Allah ya ji kansa, aka ce aka bashi running ɗinsa. Daga baya ya kasa shi ma, saboda ya sa hankali akan nasa. Daga nan aka zo sai aka raba. Kin ga tun daga railway din na railway ko har zuwa gaban Daula, duk Daula ce. Amma a 22 ya 2000, mai girma gwamna na wannan lokacin, Rabiu Musa Kwankwaso, ya sa Aminu Dabo yana commissioner land, ni kuma ina managing director na Kasefa. A redesigning the whole Daula, a raba ta gida biyu, sauran a raba mutane fulotai su gine-gine. Aka raba, kuma aka raba mutanen gwamnati. Ba zan faɗi suwa suwa aka ba ba, amma na da sunansa aka.
A wannan lokaci.
Duk wani wanda aka ba fulota a filin Daula ina da shi aka, domin ni ne layout. Na san kowa da yake da fulota a wannan wurin, da babba da ƙarami, dan alfarma da dan waye, duk na san wanda aka ba fulota a nan cikin Daula da aka yanka ta aka lokacin. Ba makaranta aka saka ba. To wannan wace doka ce ta ce wannan abin da aka daidai ne? Inda gwamnatin da ta yi ba wannan ba ta gwamnati ce ta yi. Wace doka ce ta ce a yanka Daula gida biyu haka, a rabawa mutane su yi gidaje? Wa ya ce wannan shine tsari? Wa ce shine daidai? Wa ya saukar da wannan? Waye ya ce? Ina samo hadisin da ingantacce cewa wannan tsarin nasu shine kadai daidai? Ina ka samo shi? Sannan abu na biyu, muka gama wannan shekarun, aka raba tun daga kan railway ɗin nan kika fito zuwa ƙarshen Daula, duk mutane aka ba, aka yi titina, aka fitar da fulotai. Ya san kuma duk mai fulota a wurin. Shi wannan ya aka yi zama daidai? Ya aka yi kowannen gwamna ne kadai aka rubuta masa aka ce you are the only governor entitled to, authorized to, approved to kai yanka Daula gida biyu? In wani gwamna ya zo an haram haramun, in haramun wuta balbalin kai. Ko akwai wanda aka yi wannan haka? Ba doka aiki ba ce ta sa aka doka aiki aka yi amfani da aka raba Daula, aka raba. Da aka zo na biyu, da girma Kwankwaso ya kafa institute guda 21. A ciki ya ce akwai ta hospitality and tourism, sai aka sata a cikin Daula. Ana aka fara, amma na tabbatar miki training ɗaya kawai muka yi a wannan wurin. Ba wani training aka yi ba.
Ba makarantar bace.
Ka ce Ba makarantar bace, ba ta yi nisa ba. Training mutane set ɗaya kawai muka ke, ba wani training da muka yi, set ɗaya aka yi. Kuma wanda aka yi ɗin, a ran da aka ba su kayan nan, saboda mutanen ba su da kishi su ma, saboda su ma ba su da kishi, suka je ana ba su kayan suna sayarwa a wurin. Ana ba su kayan da aka yi musu training din suka sayarwa a wurin. Sai na hana wannan sayarwa a ranar nan. An baka fridge, an baka washing machine, an baka duk abubuwa an ba su, amma a nan suke kira mutane su saya.
To Honorable Rabiu Suleiman Bichi, wataƙila
Ai ka rasa wannan magana ta Daula, baki guda baki misali ne ai. To ana gama, mai girma ku sai ce shi na ganin cewa maimakon abin makarantar nan ita kadai, akwai da ita ƙarƙashin jami'ar Wudil, domin yana ganin aka yi haka jami'a za ta zama tana da wani department, kuma za a riƙa aiki da wurin. Har Ganduje mai da wannan wurin yanda Daula ɗin nan. Wannan makarantar ba a koyar da komai a nan ba, an batta kawai. Kuma akwai abubuwan da ba sai an faɗa ba, abubuwan da suke faruwa a wurin munana, ba sai an faɗa ba. Ya zo ya ce to tunda haka ne, babu institute ɗin nan, ba makarantar nan, wurin nan a zo a yi hotel a wurin nan. A ciki hotel ɗin nan, abin da ake cewa partnership, duk duniya ana wannan PPP partnership, public private partnership, duk duniya ana yi. Ba wai Kano ba ne, ba wai Ganduje ba ne, ba kowa ba ne, duk duniya ana PPP. Kuma wace gwamnan mu PPP? Aka raba, aka ce kai ka zo ka yi kai developing ɗinsa, 60% ɗinsa na developer ne, 40% na Kano State Government. Ba fa na ajihun Ganduje ba ne ko kwamishinan commerce, na state government ne. A rubuce aka yi, ba wai executive council ba da approval aka yi. To bari in ga miki rashin fahimtar tsarin aiki, kuma rashin ma focus, rashin wayewa, rashin hangen nesa, rashin iyawa. Yanzu misali, idan kana da nasu, Yana nasu a makarantar nasu, ina kike kai shi ya practice?
Asibiti.
Asibiti ko? Idan kana da, me zan ce, barka da suna yau da matsaya ka kin yadda kowa yadda cewa idan kana da nurse yana karatun nurse a makaranta, ko kana da likita yana karatun likita a makaranta, in zai training ina ake kai shi? Ba asibiti ba? To misali, da wannan gwamnati ta zo tara an gama hotel ɗin 100%, an commission ɗinsa, kuma wannan wurin an ce makaranta ce ta koyon aikin hotel. Dan Allah, idan da ƙwaƙwalwa, me gwamnati ya kamata yi? Inda ƙwaƙwalwa a ma'annan mutane, inda sun iya aiki, inda ba learners bane, me kamata su yi dan Allah da Annabi? Dan Allah, ba sai a makarantar aiki koyar da aikin hotel ba? Ga hotel kuma a jikinta, da kun koya ku shiga nan ku yi practice, kuma shi kenan ba an gama. Tsakanin da Allah, inda da wayewa da gogewa da sanin aiki da kuma sanin yadda ake aiki tafiya da gwamnati. Ok, ba ma son hotel, ba ma son za mu da makarantar mu, ga wurin ta ana sata ana. Idan an koya muku yadda ake hotel, shikenan ku shiga ku yi riƙa yin training a nan wurin ko? Kana son ka koyi aikin hotel, ga hotel a gaban ka. An koya maka aikin hotel a makaranta, to ka shiga nan ka training.